ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، أنقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau rana ce ta Juma'a, ranar da muka saba gabatar da nasihu kafin wato ainihin isowar wato ainihin imam a wannan masallaci na babban shehin malami a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama. Yau wato ainihin kamar yadda sanarwa ta gabata jiya ta wato ainihin intanet cewa yau za mu fito da wasu 'yan bayanai. Wato ainihin bayanan da muka zo da shi yau za mu yi wato ainihin shine mai taken a wato ainihin ita bid'ar wato ainihin maulidi da ake yi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a mizanin wato ainihin manyan malamai guda biyu. Na farko shine Sheikh Usman Ɗanfodiyo da kuma wato ainihin Shehu Ibrahim Inyasi, wanda yake shine wato ainihin jagoran ɗariƙa ta Attijaniya. To wannan bayanan za mu fito da shi fili kasancewar ana cikin yanayin lokaci, kuma aka ce lokacin abu a yi shi, ba sai lokaci ya wuce ba a zo da wasu sabon bayanai. Lokacin da ake yin abu, a lokacin ake wato ainihin gabatar da bayani a kansa. Abin da ya sa na wato ainihin zaɓi wannan darasi a wannan sati, saboda kasancewan abubuwa da suka tattaso, wasu suna tafiyar da abin a cikin duhu, wasu ba su fahimci abin yadda ya kamata ba. To amma dole sai mun riƙa yi muna haskawa, tunda ba a cika samun masu haskawa yadda suka ya kamata ba a wannan yankuna. To amma dole za mu fito da wasu bayanai mu haska su, wanda ya so Allah ya sa yana da rabo ya bi gaskiyar da ta bayyana, wanda ya kuma ya san gaskiyar kuma ya ƙibi, to sai ya tanaji hujjan da zai ba mu Allah madaukakin sarki a gaban a ranar wato ainihin kiyama. Amma ma alaina illal bala, ba abin da ke kan mu face sai dai mu isar da wato ainihin sako. Kuma wannan saƙon ba za mu yi shi ba ne don mu faranta mu wasu rai ko kuma mu bakanta mu wasu rai, wa iyaz billahi min zalika. Za mu yi wannan saƙon ne saboda kasancewan wato ainihin sauke nauyin da Allah ya dora mana, sannan kuma ya zamanto cewa mun tabbatar da abin da ya tabbata a cikin littafi alkitabu wa sunna, abin da ba sa ciki mu bambance ma jama'a aya da tsakuwa. Na zo da littafai sun kai guda wato ainihin huɗu, wanda wasu sun ga hoton littafai guda biyu a cikin intanet tare da sanarwa. Wannan littafin na farko shine littafin wato ainihin Ihya Sunna wato Ahmad Bid'a na Sheikh Usman Dan Fodiyo. Wannan na farko kenan. Na biyu, littafi na biyu shine littafi na wato ainihin Inyasi mai suna Shehu Ibrahim Inyass, mai suna Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam, na wato ainihin Sheikh Ibrahim Inyasi. Littafi na biyu na uku shine Al-Wadih fi Usul al-Fiqh, wanda zan zo da bayanan da suka dace da shi. Littafi na uku shine Muktasarun Sahih al-Bukhari, akwai bayanan da zan yi a cikin su. Wa'annan littafan su ne muhallin shahid guda biyun nan. Wa'annan kuma bayanai ne za su zo da shi domin wasu idan an ce bid'a ta maulidi da mutane ke gabatarwa a wannan lokaci, to sai su mayar maka da amsa cewa in har ita maulidi zai iya zama a bid'a, to dole wa'azin ƙasa da ake da musabaka na alkur'ani da ake a Saudiya da jihohi da local government da sauransu, musabaka da yara suke na haddan alkur'ani, dole shi ma zai iya zama wato ainihin bid'a. To za mu zo mu bayyana, sai mu ga idan wa'azin ƙasa bid'a ne, to shari'a za ta bayyana mana haka. Musabaka bid'a ne, to shari'a za ta bayyana mana haka. Na farko bari mu fara da littafin Babban malami shine Shehu Dan Fodiyo, wanda na tabbata duka kowane irin ƙungiya waɗanda suka shahara a Najeriya, kama daga Izala, Kaduna, Jos, har zuwa Tijjaniya, Qadiriyya, har zuwa 'yan Shi'a, suna alfahari da Usman Dan Fodiyo. Dukkaninsu kowane ɓangare suna alfahari da ne da Usman Dan Fodiyo. Allah ya masa rahama. To wannan littafin sa ne wanda ya rubuta da shahararren littafi shine Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. To za ku ga yadda Usman Dan Fodiyo ya kawo matsalar biɗa ta yadda shi Ibrahim Inyas ya kausasa matsalar biɗa sama da yadda Usman Dan Fodiyo yi. Yanzu za mu fara kawo bayanai don abin da ya tabbata, dole mu bayyana abin da ya tabbata a cikin littafin Allah da sunnan manzon Allah, saboda mu gudu tare mu tsira ne mu tsira tare. Wanda abin bai masa daɗi ba, Allah ya bashi haƙuri, Allah ya bashi haƙuri. Ba nufin ba ne ka ji haushi, muna nufi ne saboda mu fahimci sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama. Za ka ga bayanan da aka kawo. Na farko, wato ainihin Usman Dan Fodiyo ya kawo, in kashe ka duba Ihya Sunna shafi na 105, to gashi ya kawo bayani, sai ce fa in qultu, idan na ce, wato ainihin idan na ce ma hukum ma yaf'alu nasu fi shahr Rabi'il Awwal fi yawmil mawlid, menene hukuncin abin da mutane suke aikatawa a shahar Rabi'ul Awwal, watan Rabi'ul Awwal, wannan watan da muke ciki kenan, wanda ake kira da suna Maulidi, aw al-yawm as-sabi'i min al-maulidi, ko 7 ga wata na Maulidi, min jitima'in nasi, wajen haɗa mutane a waje ɗaya, shine zikiri, domin mutane su zauna a zo a ta zikiri, wa ta'am, da kuma dafa abinci, a zo a dafa abinci, a yanka, a zauna a ci abinci, allazi ya amalu lahu li zalika, wanda mutane suke aikatawa dangane da haka ranar Maulidi. Wannan magana ba tawa ba ne, kowa ya san Ihya Sunna a ƙasar nan. To gashi nan ga amsar da ya bayar. Qultu, idan ka ji an ce qultu a littafi, to me littafin kenan? Shine Usman dan Fodiyo ya ce, nace innahu bid'atun makruhatun. Maulidi da mutane suke kirkiranta, a zo a ta zikiri ana cin abinci, ya ce biɗa ce makaruhiya. Sai ce duk da biɗa ce makaruhiya, in khala an kulle ma'asiyati, amma fa in ta kuɓuta da dukkanin sabo take zama mai makaruhiya. In babu wani sa'a ma Allah ma a cikin kenan, ba zikirin kwaɗai ake yi a ci abinci, shine ya zama mai, shine ya zama makaruhiya ba, in ji wa? In ji Dan Fodiyo. Wato in ko da karatun Qur'ani ake, ya ce biɗa ce makaruhiya. Kai ko an ce makaruhiya shine abin da ake kyaman shi, ba a kaunansa. Ina fata an gane. To sai ce wakila, sai aka ce wato ainihin inna sawaba, abin da yake daidai shine anna amalal maulidi ash-sharif an-nabawi, cewa maulidi da ake yi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam min al-bid'il hasana. Wasu sun ce biɗa ce mai kyau, amma dai biɗa ce, amma mai kyau, in ji wasu, almanduba, wanda take mustahabbiya. Sai ce iza kala an kulli ma'asiyatin, shi ma yana iya zama biɗa hasana ne idan babu sabon Allah a ciki. Kuna jin wannan magana? To wannan maganar na san ba a fito muku da shi, kuma littafin na hannunsu, amma ba a bayyana shi. To saboda haka kaga tunda yana hannun mu kuma dole mu fito mu bayyana. Wakila, wato idan ya wa amma sai ce ma ya ataduhun nasu fi hadha zaman. Dan Fudu yake cewa amma abin da mutane suke yi na al'ada a wannan zamani fi zalika, a cikin maulidi, min ikhtilafir rijali wal nisa, wajen cakuɗeɗeniya da mata da maza a filin maulidi. Fa ma'azallahi, da shi Fudi ya ce Allah ya tsare mu da wannan biɗa, an ya kula ahadin bi jawazi, wani ya miƙe ce ya halatta. In ji wa? In ji Dan Fodiyo. Yanzu kuma Dan Fodiyo tan a wancan lokaci ya faɗi wannan magana cewa haɗuwa mata da maza yanzu ana yi ko ba yi? Kuma ana kwana a wajen ma, mata suna kwana a wajen da maza, kuma billahi allazi la ilaha illa huwa ana yin fasikanci. Wannan magana ba wallahi rantsuwan nan babu riba, ko a gaban Allah zai iya rantsewa ana fasikanci a wajen. To saboda haka Dan Fodiyo yake cewa in dai har haka ne, to muna noman tsari da wanda zai miƙe ce halal ne.
Idan ka je ka duba littafi mai suna Tawdihul Gamidat ala Tazyinul Waraqat na Abdullahi Gwandu, da Mustafa ya miƙo ta'azi, ya miƙo wato sakonsa zuwa ga ɗan Fodiyo, wanda na sha kawo baitin a nan. Ai ce masa la taf'al lima yu'addi ila al-ma'aib iz lam ya'mur Allah aiban kana yuzina wa abiyatu Mustafa bajji yutammimuha. Baitin ya kawo shi haka shi yake ta la taf'al ma yu'addi ila al-ma'aib, kar ka aikata abin da zai zamanto ya kai mu zuwa ga aibi. Iz lam ya'mur Allah, abin da Allah bai ce ai ba ku ce ai ya halatta ai, to aiban aibi ne kana yuzina, kuma zai cutar da mu a addinin. Ina fata an gane wannan abin da kyau. To daga yau ka sani, kuma wannan magana da nake faɗi, in ka je ka samu malamin ka, ka ce ya buɗe maka shafi na 105 a cikin littafin Ihya'us Sunna, dan girman Allah ya ma bayanin wannan wajen. Ka ji a zai ma bayanin, kuma ka ji wani irin reply zai maka. To wannan ina faɗi ne saboda ni ba na neman yabon mutane, ban kuma neman yardan kowa in ba Allah. Saboda haka ya maka daɗi ko kai maka daɗi, ni dai na faɗa. Kuma ni ina nan ina tsaye, idan akwai wanda Allah madaukakin sarki ya sa ya haifu, in ya ga yana da hujjar da zai kawo ya kawo, wanda za ta kaɗe wannan hujjar ya tabbatar da maulidi sunna ne na annabi. Idan ka ce sunna ne na annabi, to kaga mana da buƙatan ka ba mu hujja a wata shekarar annabi ya maulidi, a wata wata, wata rana. Ina fata an gane. Dan dole ya kamata a samu wannan cikin Qur'ani ko me ba kuma inda zaka samu shi da ya wuce Qur'ani da sunna. Yanzu in na tambaye ka azumi wani lokaci aka farlanta, za ka gaya mu. In na tambaye ka sallah yaushe aka farlanta ta, za ka gaya mu. Ko kuwa in na tambaye ka zakka, za ka gaya mu. To amma tun da kaga wancan bai shigo ba, ashe bai da muhimmanci. Ina fata an gane. Hatta haihuwan manzon Allah da aka yi sallallahu alaihi wasallam, da aka ce Rabiul Awwal, ku fa gane cewa fa Rabiul Awwal ɗin nan ba fa ittifaqan ba ne cewa Rabiul Awwal aka haifi manzon Allah. Akwai saɓani ba. Akwai wanda suka ce 9 ne ga wata, wasu suka ce 12 ga wata. Kenan ba ma tabbacin kwanan watan da aka haihuwa. To me yasa ba a samu tabbacin ba? Saboda babu wani ibada mai muhimmanci da za a yi wannan lokacin, sai yasa ba a samu tabbacin ba. Ina fata an gane wannan abin da kyau. Kuma ina faɗin wannan magana, na rantsi da Allah babu wani ɗa wanda mace da tsugunna ta haifa wanda zai zo ya kawo hujjan da za ta kaɓe wannan hujjan da zan kawo, babu shi. Kuma na faɗa na ce wallahi in akwai shi to mun wallahi kamar haban bi ya zo. Kuma na rantsi da Allah idan ya kawo, na rantse wannan rantsuwan babu da bas baɗi da ni za a fara. Kuma wallahi mu za mu jagoranci mu je a hau mumbari har zagayen nan da mu za a yi. Ina fata an gane. Billahi lazi, wanda ba biya, wanda kuma aka kuskure ba biya a baya ba, sai mu riƙe a yafe mana, Allah ya yafe mana, sai a ci gaba. Wannan littafi gashi, to gashi nan dan Fodiyo ya faɗa. To bari ku ji. Sai ce wa amma, sai ce fa ma'azallah, sai ce wa fil madakhali, an faɗa a cikin wani littafi mai suna Madakhal cewa wa min al jumlati ma ahdathuhu min al bid'i, yana daga cikin abin da mutane suka haɗo suka ƙirƙiro na bid'a, i'tiqaduhum anna min akbar al ibadati, cewa shi wannan bid'an ya zamanto daga cikin mafi girman ibada. Dan shi wanda yake yin bid'a ta maulidi gani yake duk mutumin da baya maki manzon Allah ne. To yanzu idan ka faɗi wannan magana ka ce duk wanda bai maulidi maki manzon Allah, magana fa tana komawa ga Abubakar da Umar da Usman da Ali, dan duk ba sai maulidi ba. To kaga farkon makiya manzon Allah su ne suwa? Sa Abubakar. Kuma maganar nan idan ta kai ta komo za ta faɗa kan wa? Manzon Allah. Kuma wallahi maganar nan ta isa kan manzon Allah, kai arne ne. Wallahi kawai babu ka arne ne kawai. To saboda haka ya ce wa izharil sha'airi, da kuma bayyana alamomi ko kyalle ko balan-balan a daddaura wanda yake nuna mai alama ana yin maulidi. Ma yaf'alunahu fi shahr Rabiul Awwal, abin da mutane suke aikata a shahr Rabiul Awwal min al-maulidi, daga cikin maulidi, wa qad ihtawa zalika ala bid'in wa muharramat. To wannan an ɗauke shi akan bid'a ta haramun ma. Ka san dan Fodiyo ya kakasa bidiyoyi kala kala. Yanzu muna maka maganan a yadda dan Fodiyo ya kawo shi akan kasa bidiyoyin da yi. Zan zo in kawo maka bayani na Ibrahim Inyas akan ita kanta bid'a, wanda za ku ga ya fi dan Fodiyo matsanani akan. To gashi sai ce na'am, na'am, wa alaikum salam.
Wanda saurari Astro Radio na sashen na Albert da suke an kira da shugaban zakirai na FCT Ya yi bayani akan sun ba da wasu hujjoji su na maulidi. Ɗaya daga cikin hujjar da suka ba da cewa ba a mizani na shari'a, ba abin da annabi bai yi ba ne ba shi ne za a yi tunani shi. A shin ya haramta abu?
To ai ka ji matsala. Za mu zo kan wannan ai. Za mu zo kan shi ko kuwa? Ai idan an zo an ce abu mai kyau ko, to dole ya zama to cewa ya samo mai asali daga cikin littafin Allah. Ina fata an gane.
Sun jawo ayan Qur'ani. Shi shugaban zakiran ya jawo wannan ayan Qur'ani da Allah yake cewa mu annabi wai kamar yadda abin da kake ya ba shi labarin su annabawan da suka gabace shi. To wai sai suka ɗauki wannan hujja, sun ma wannan taron ana yi don a ba da tarihin annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Allah ya ba da tarihin magabatan su.
Kakka za mu zo wannan magana. Allah ta'ala ka sa mu dace. Wa fihi aidan ma ya ce kuma a cikin bayanin akwai wani shine fayan bagi iza da kala hada shahrul karim. To kun ji bayanin da ya sassauto. Yace ya kamata idan irin wannan watan ya shigo na Rabiul Awwal, shi yana ganin abin da ya kamata shine an yi karima, a girmama watan, an yi karrama, a girmama watan, wayu a karrama watan, wayu azzama, a kuma girmama watan, wayu tarama, a wato ainihin girma, wato ainihin a girmama shi ihtiraman fadila wanda yake mai falala, bi ziyadati fi'il birri, wajen aikata aiki na alheri. Ka yawaita sadaka, ka yawaita nafifili, ka yawaita sallan dare, ka yawaita karatun Qur'ani. In juwa in ji Dan Fodiyo. Fi'il birri fiya wa kasratul khairat, da yawan alheri. Yace ni ina ganin abin da ya dace mutane su riƙa yi kenan. Sai ya ce fa in qulta fa ma hukum man amila ta'aman faqat fi yawm maulidi. Idan ka ce menene hukuncin wanda ya dafa abinci kawai, abinci kawai ya dafa ya aika gidajen mutane ranar maulidi, babu wani taron, kawai abinci ya dafa ya ce akai mu wani, akai mu wani. Wa nawabi hal maulidi, kuma yayi nufin dafa abincin nan dan maulidi ne dafa ta. Wada'a ilaihi, kuma ya kira mutane al ikhwan, wato mu ɗan uwa, ya kira su ma a salamatihi, ya kira mutane ya wato ainihin tare da wato amincin sa min kulli ma'asiya, ma'ana ma a salamati min kulli ma'asiya, tare da cewa babu wani abu na sabon Allah a ciki. Me hukuncin sa? Kun ji fa, dafa abincin kawai, babu wani abu na sabon Allah a ciki, babu cakuɗe ne tsakanin maza da mata, babu waƙoƙin da suke haɗe da shirka, babu waƙoƙin da suke haɗe da bid'a, duk wannan babu shi a ciki. Kawai dafa abinci aka yi dan murna a wannan lokacin. Sai ce qultu, Dan Fodiyo sai yake cewa innahu bid'atun makruha, wannan bid'a ce makruhiya, aw manduba ko manduba, huwa al-mukhtar, shine abin da yake na zabewa, ala awwal masha sahibul madkhali, kuma akan na farkon shi sahibul madkhali ya faɗa ya tafi, li annahu qala fi, dan ya ce in amila ta'aman faqat, idan mutum ya dafa abinci kawai, wa nawabi in maulidi, yayi nufin cewa dan maulidi yayi shi, wada ilaihi al-ikhwana, ya kira ɗan uwa mutane ma a salamatihi min kulli ma asa, tare da babu wani sabon Allah a cikin abin da yayi, to fa huwa bid'atin nafsi bi nafsi niyyati hi faqat. To wannan bid'a ce akan niyyar da yayi. Jama'a, an gano wani abin da ke kar ka zo ka ce na ce, ka ce Dan Fodiyo ya ce. In ka ji zaka ba da labari, kar ka ce na ce, Dan Fodiyo ya ce, dan ba magana na ko ɗaya. Iz inna zalika ziyadatu fi din, ya ce wannan ƙari ne a cikin addini. Ina fata an gane. Walaysa min amali salaf, wannan ba aikin salaf ba ne, almadina wanda suka gabata, wa tiba'u salafi ula, bal huwa wajib. To saboda haka bin salaf wajibi ne. A cikin wannan akwai Imam Malik, ko kuwa akwai, muna da mazhabobi guda huɗu, manyan malamai wanda su ne scholars namu. Akwai Imam Malik, akwai Imam Abu Hanifa, akwai Ahmad, akwai Shafi. Na rantse da Allah ba za ka iya kawo min inda aka ce sun gabatar da bid'ar maulidi, babu. Kuma duka wa'annan sun yarda da cewa wa'annan mun sun yi fatawa ta zauna, dukansu da mu da su, inda Imam Malik ya ce kaza ta zauna. To amma babu inda an Imam Malik ya taɓa yi. Ina fata an gane wannan abin da kyau. Sannan ita kanta wannan bid'ar su wa suka fara yin ta? Shin yan ɗariƙar Tijjaniya ne ko Ƙadiriya suka fara yin ta? Ba su ba ne. Wa'inda suka fara yin maulidin nan ta zama sunna a wajen mutanen nan su ne 'yan Shi'an Fadimiyyu. Wato asali 'yan Shi'a suka fara yi, su kuma suka ara suka yafa. Saboda haka za ka ga idan ana maulidin, za ka ga 'yan Shi'a sun zo su ma an haɗe an yi tare. To amma asali 'yan Shi'a suka fara yi, ba su ba ne, da su ba sa yi. Daga baya bayan sun ga 'yan Shi'a suka yi, sai aka ce to ai wannan abu mai kyau ne, kaza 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 kaza, shikenan ko sai suka ara suka yafa. To sai ta zama sunna a wajen su a ƙone shi, kowane shekara ana yin sa. To kaga kenan wannan abin da ko dan Shi'a zai kawo, kaga ba zai taba ganin zama alheri ba. Dan shi dan Shi'a baya nufin musulunci da wato ainihin alheri. To wannan shine.